Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Dadi Hikima. Kuma a wannan shiri na 'Yan Zamani season 7 na taka muhimmiyar rawa guda biyu. Na farko dai ni crew ne, ma'ana masu iya taimakawa wajen shiryawa, kuma role ɗina a cikin crew shine continuity, ma'ana masu iya bayar da ci gaban shiri da kuma masu kaɗa wannan 'yan roba.
Slate 751, scene 12, episode 6, medium shot, take 1.
To, takaitaccen tarihi na dai shine sunana Adam Abdullahi Adam, shi yasa ake ce min Edadi. An haife ni a Kumbotso Local Government, Kano State, Shika Bus Stop. A nan na yi firamare, sakandare na tafi Dawakin Tofa, dan na tafi Haijin, yanzu haka dai zaman da ake ni nas ne. To, game da tarihi na kenan. Eh to, abin da ya sa dai na shigo season 7 abubuwa ne wajen guda uku. Abu na farko dai, na ɗaya, na biyu, duk lokacin ina nursing kamar yacce ina ɗan bayar da tarihi na. So yanzu kuma na zo shekarar ƙarshe, aka ɗan samu ɗan outbreak ɗin nan na pandemic COVID-19, sai aka to editan da daraktan sunansa Jazuli Jezi, kuma mutumi na ne. So ya ga ayyukan da muka yi, kawai dare ɗaya ina bacci ina ɗan karɓar hukunci, sai ya kira ni a waya, sai ya ce min ai an gayyace ni, yanzu zan shigo sabgan nan. To gaskiya dai wannan shine makasudin bayyana ta a season 7. Kuma a 8 ma dai za ku ganni, saboda a nan ne ma zan take muhimmiyar rawa wajen acting. Akwai wani abun da tun a tarihin da ma masana'antar nan ta Kannywood, gaskiya a continuity dai da ake shooting, ba a taɓa wani fim da ni dai na karɓi faya irin wannan 'Yan Zamani ba. In fact, akwai abin da ake cewa clapperboard wanda ake slating lokacin da za a kira action. To wannan abu tun ina ƙirga ɗaya, biyu, uku, na tafi 100, 500, sai da na kai 1500 kan a kammala 'Yan Zamani. So wannan shine abu na farko da na taɓa yi, ba ma ni ba, wasu ma ba su taɓa yi ba. So shi yasa gaskiya haɗa shi da sauran fina-finai ba abu ne mai sauƙi ba. Ba ma wani fim ɗin da za ka iya haɗa shi da 'Yan Zamani sakamakon cast ɗin da suke ciki. Ka duk wani scene sai ka ga mutum takwas, kowanne da abin da zai ci. To wajen maintaining ɗin continuity da motsinsu ba abu ne mai sauƙi ba. Sai ka haddace me kowa ya yi a adadin wannan shot-shotan da za a ɗauka. So gaskiya 'Yan Zamani ya sha bamban da kowane labari. Sannan ɗaya daga cikin babban ƙalubalen da na fuskanta shine akwai wata rana, ina ji depo rana azumi, ina ji ko 13 ga azumi ne, kawai an tashi daga aiki na tafi gidansu wani abokina Anas Magu, a unguwar suke. Ina dawowa an rufe gida inda muke aikin fa, saboda ana iya wannan killace mutane a guri guda a killace mu. Kawai ina dawowa aka rufe gidan nan. To kuwa ina kira, na kira wayar wani mai gadin gidan ya fi so 50 bai ɗaga ba. Wallahi sai ƙarfe 4 asuba ina kwance a ƙofar wajen fa. A unguwa akwai 'yan bajalan, akwai yara masu iya dare. Suka yi ta wucewa da adduna da wane ne da wane. Allah dai ya tsare. Wallahi tun da nake a duniya sauro bai taɓa cizo na irin wannan rana ba. To wannan babban ƙalubale ne. Wallahi dai kawai dai shi wannan sabgar baiwa ce dai zan ce gaskiya. Amma shi da ke 'Yan Zamanin Allah ya taimaka shekara ɗaya season 1 duk da suka yi an hora su da acting da maintaining ɗin continuity. So ban fiye samun matsala ba. Sai waɗanda sababbin da ake shigowa da su, su ne ma suke ɗan ban matsala. Kuma shot ɗin farko nakan ɗauka da wayata ko in tsaya in haddace, tun da yau da gobe na ɗauki fina-finai bila adadin. Na san me ke a wannan shot ɗin, ko ya ka bayar da matsala zan yi wa daraktan bayani sai ya tsaya. So gaskiya dai daraktan da sauran jaruman sun taimaka min wajen maintaining ɗin continuity. Eh, gaskiya dai ni akwai jituwa, kuma kamar yacce ma na faɗa, daraktan da kansa shi ya nemo ni ya ce in zo muyi harkar nan. So ni da shi akwai girmama juna, kuma set ɗin gaba ɗaya dai gaskiya kowa yana respecting ɗin juna. Duk da yawanci abokanai ne mu, amma kowa yana girmama juna. Akwai wani abu ma da ba zan manta ba, muna aiki sai wata yarinya ta ɗan yi ba daidai ba, kuma ni tewa a gabana aka kore ta. Saboda a matsayina na continuity ba ta ɗan irin girmama ni ba, kuma ma misunderstanding muka samu, aka ce mata kaza ta ce a'a, na ɗan dai spark aka kore ta. Kuma tana da ƙarfi a cikin labarin, amma saboda a girmama ni aka kore ta. So gaskiya dai ba wata matsala da muka samu ni da daraktan. Kai, ai scene ɗin da ya burge ni shine Ko karanto shi aka yi lokacin da za mu ɗauki scene ɗin, ina karanto yacce za a yi scene ɗin, kowa sai da ya dariya. Ba komai ba ne, akwai Salim, shine babban iyayensu. Idan kuna bibiyar season 1 har zuwa 6, kun san muguntarsa, mugu ne shi, sunansa Zaki, ba sa kiran sunansa. To ya je sabuwar amarya, amaryan nan tana towa fa, aka je aka siyo kaji wajen guda uku. To dama ƙannansa akwai fitanannu, akwai Kebidi Kebi Dukku, akwai Shamsu Dukku. Suka bari ango, amarya ta shiga ɗaki, ango ya tafi ya raka abokanansa. Kun san me suka yi? Kajin nan suka kame, suka cinye, suka zazzara ƙashushuwa. Sai da ya tafi ɗakin amarya, yana buɗe kaza ya ga ƙashi. To wannan scene ɗin gaskiya kan in buɗe muku shi, ya gama ka ƙarshe na. Eh, gaskiya dai shawarar da zan ba su shine su riƙa yin update. Lokacin da aka ce za mu yi wannan 'Yan Zamani, kafin ma in zo aikin sai da na tafi na kalli season 1, 2, 3, 4, 5, na ga irin kuskuren da waɗannan continuities ɗin da suka gabata suka yi. Na kakkalla gaba ɗaya. Sannan tun da yanzu update, muna shekara ta 2020, an fara shirin tun kafin wannan lokacin. Akwai sababbin abubuwa. Na tafi na riƙa ganin tutorial na yadda yanzu continuity suke yi yanzu a sababbin fina-finai da ake yi na 2020. Don na yi amfani da waɗannan hikimomin. Dan abu ma da ya ƙara taimaka min, akwai tun da shi continuity in za ka yi, akwai abin da ake cewa schedule. To wannan schedule ɗin sai Allah ya taimaka, daraktan yana update, shi ma ya ga ya ce yanzu duniya ake yin schedule, sai ya tsara. To dumo tun da shi schedule guiding yake, kana kallonsa har ku gama fim, daga kaza zuwa kaza, kaza shine kaza, wannan kayan za a yi shi a scene daga kaza zuwa episode kaza. So wannan abun ya taimaka min sosai wajen ban ga na samu matsala ba. So kuma shawarar da zan ba duk wasu continuity shine gaskiya yanzu muna shekara ta 20 da 20 zuwa ma za a tafi 2021. So duk fim ɗin da aka ce an baka za ka yi, musamman ma irin waɗannan, ka karanta daga farko har ƙarshe, ka duba baya idan da baya, idan shi za a fara yi to ka duba wasu fina-finan da ake a duniya yanzu, yaya ake ɗaukar su, a wane guri ya kamata ma a ce an samu canza kaya ko wane ne, don ku yi negotiating da director ku samu fahimtar juna. To wannan abun zai taimaka ma ko a ina kake continuity kuwa. To saƙona na ƙarshe dai shine ina da followers Instagram, Facebook, WhatsApp, dama waɗannan idan an sassan juna. To lalle idan ma ba ka kallon 'Yan Zamani, lalle ka kasance a duk tashoshin da ake kallon 'Yan Zamani. Dan akwai manhajar su.